Idan bata da kuɗi, in ta ga dama, in ya tsara ta, sai ta ce, "To bari in je wajen mama." Sai ta je ta ce, "Mama, wallahi tallahi ga wani handout da zan saya a jami'a, ko kuma ga wani abin nan da za a makaranta aka saka mu makarantar Islam." Sai ta kalli wani ƙarya ne za ta kama kan ƙwaƙwalwar maman. Idan maman mai son Islamiyya ne, to da Islamiyya za ta mata ƙarya. Idan maman ta fi son boko zalla sosai kawai take so, to da boko ne za ta haɗa ƙarya. Ita ce, "Wallahi gashi an ce mana kaza mu saya, la kin ga ko ban saya ba. Mama, to dan ba ni mana kaza in je in sayo yanzu." Ana bata, sai ta je POS ta tura ma saurayi. Sai ta ce, "Gashi na baby, na tura maka 5,000, ka je ka saya da Allah baby." Ya ce, "A a ai haka, haba ke, ai da kin bari, haba ni menene?" Ce yana haka, yana cewa, yana aje waya, sai ce, "Haba, na rafa ta, ai na tsara ta." Allah, wata tallafa za ta je ta yi, amma za ta ba ma gayen kuɗi. Talla za ta je ta yi, wallahi ta ba ma gayen kuɗi. Wata mamanta tana jin yunwa, hijabin mamanta onyuti ta ɗinka hijabi, mamanta ta ɗinka hijabinta da wuyan nan ya yage, an ɗinka shi da lilo, amma za ta ba ma saurayinta ya je ya sayi chinos ko ya sayi jeans. Ko in ta ga dama sai ta yi tafiya, ta yi tafiya ba ta sayi tsaraba ba, amma ta saya ma saurayin, ba ta saya ma mamanta da babanta ba. Sai ta ɗan so turare, ta ce, "Baby, ai ga wani turare mai daɗi na sayo maka gift, ga wannan, ka za ka karɓar gift." Sai ya ce, "Baby," sai ya miki haka kawai, sai ki ji daɗi. Wata kuma in ta ga dama waya za ta saya ma, in ya ga dama yana so ya rafa ta kawai, sai ya zo da tsohon waya, sai ce, "Baby, wallahi waya ya faɗi, waya na yanzu yanzu na wani ɗan banza ya ɗauke mi a keke napep." Ƙarya yake yi. Yanzu wani ya sulle mishi waya a keke napep, sai ya zo da wata 'yar ƙanƙanuwar waya, ce, "Baby, kin ga ba girma na ba ne a riƙe wannan, da zaki bani naki ma kawai da Allah baby in yi amfani da shi, ai kin ga ba girma na ba ne, kuma tunda ke muna tare da ke kullum kullum, haba baby, ai ba wani abu." Sai ta ce, "Allah, to bari in cire SIM ɗina in baka yanzu, bari in ga me zan faɗa a gida. Ok, yawa zan ce an sace wayar." Sai ta zo gida sai ta ce, "Mama, waya na ya faɗi." Daman SIM ɗinta tana ɓoye da shi, sai ta ce za ta je ta yi welcome back. Ƙarya iri-iri, duniya ce duka wannan. Gashi ina so in ƙarasa bayanan wannan rayuwa, ban samu ba saboda ga kuma minti saura minti 3. Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya zauna da Najeriya lafiya.
Amin.
Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Allah ya rufa mana asiri.
Amin.
Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Amin.
Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya mana albarka.
Amin.
Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya ma matasan Najeriya albarka.
Amin.
Ya ma zaurawan Najeriya albarka.
Amin.
Ya ma 'yan matan Najeriya albarka.
Amin.
Matan aure, Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya sa a gama da duniya lafiya.
Amin.
Matan aure, Allah ya ba ku iko ma 'ya'yanku tarbiyya.
Amin.
Matan aure, Allah ya ba ku ikon yi ma 'ya'yanku tarbiyya.
Amin.
Matan aure, Allah ya ba ku ikon yi ma mazajen ku biyayya.
Amin.
Allah ya ba ku ikon yi ma mazajen ku biyayya.
Amin.
'Yan mata, Allah ya ba ku ikon yi ma iyayenku biyayya.
Amin.
'Yan mata, Allah ya ba ku ikon yi ma iyayenku biyayya.
Amin.
Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya muku albarka a cikin karatunku na jami'a.
Amin.
Allah ya muku albarka a cikin karatunku na polytechnic.
Amin.
Allah ya muku albarka a cikin karatunku na secondary school.
Amin.
Allah ya muku albarka a cikin rayuwanku.
Amin.
Allah ya mana albarka.
Amin.
Allah ya ba mu damuna mai albarka.
Amin.
Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Amin.
Allah ya ba mu damuna mai albarka. Wa akhiru da'wana.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
Amin.